Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zama huɗu da suka gabata zama ne kan abin da ya shafi wasiƙa da Najashi yayi wa Imam Ali yayin da ya tura shi gonan Misra. Kuma Najashi akan hanyarsa, afwan, wasiƙar da Imam da Abdullahi Najashi Imam Sadiq yayin da ya zama gonan Ahwaz, Imam Sadiq ya bashi amsa. A yanzu kuma zaman mu na gaba za mu don mun ci za mu kawo wannan wasiƙu guda biyu da misali. Wasiƙa ta biyu yanzu da za mu fara bahasi akan ta ita ce wasiƙar Imam Ali zuwa ga Malik Ashtar lokacin da ya tura shi gonan Misra. Ya zamanto kafin ya kai ga zuwa Misra, a wani ƙauye Mu'awiya ya tura kuɗi zuwa ga wani dagaci da zuma akwai guba a ciki, a matsayin Malik Ashtar ya zo wucewa su sauke shi a matsayin bako, su ba shi wannan zuma a matsayin bako don su kashe shi kafin ya kai ga wannan yanayi. Ta kuma abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan, sai zamanto suka abin nan ɗinsa, suka ba shi a matsayin bako, suka yi karrama shi da guba ta kisa, suka kashe shi. Wannan wasiƙa girmanta ya kai ga duk duniya ta haɗu akan ingancinta da kuma girmamata. Hatta da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fassara ta zuwa Turanci daga Larabci da wasu manyan yaren duniya kamar Faransanci da Jamusanci, Italiyanci da Spaniyanci, a matsayin doka ta asasi ta adalcin duniya idan ana so ya tabbata da za a dogara da ita. Hatta da a shugaban ƙasar Kenya wanda yake Kirista ne ya sa an fassara ta zuwa yaren Swahili, kuma sanya ta a cikin matsayin doka da kowane gwamna a Kenya zai amfani da ita. Mu duba mu gani, wannan magana ta Imam Ali ba karaman magana ba ce da har Kirista shugaban Kenya zai sa a tarjama ta a tura gwamnoni na jihohinsa gaba ɗaya cewa wajibi ne kowanne daga cikin gwamnoni aiki da wannan. Wannan ya nuna girman Ahlul Baiti, wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa da ya bar mana su 12. Manzon Allah na ce, na bar muku littafin Allah da ahalina, matuƙar kun yi riko da su ba za ku taɓa bata ba har abada. Wannan hadisi wanda yake mutawatiri gun dukkan musulmi baki ɗaya, babu mai saɓani a kansa, kuma shine ingantacce. So da haka za mu ji wani abubuwa daga cikin abin da Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya faɗa cikin wannan wasiƙa. Wasiƙa tana da tsayi, wala Allah sai dai a yi haƙuri mu je har ƙarshen ta, amma za mu yi ta a taƙaice. Kuma tun da mun fassara ta zuwa Hausa ne, shi yasa muka ɗau matanin Hausa ɗin, shine za mu bi don mu ji menene wannan wasiƙa take cewa. Abubuwa mafi muhimmanci shine kowane fakra na wannan wasiƙa mun yi ƙoƙari mun sa mata unwani, wato topic ɗinta. Da farko, bayan Imam Ali ya yi ambatan Allah, ya kuma ce, ya kuma abin nan, ya yi yabo ga manzon Allah, ga Allah, ya kuma yi salati ga annabi da alayensa, sai yake cewa wannan shine abin da bawan Allah sarkin mumine Ali ya umarci Malik ɗan Haris al-Ashtar yayin da ya sanya shi, ya ayyana shi shugaban Masar, wato gwamnan Misra, domin haɗa harajin Misra, yaƙar makiyanta da gyaran mutanenta da raya ƙasarta. Ku duba ku ga wannan formula guda huɗu a muƙaddima kawai fa. Don me yasa rubuta musu wannan haɗa haraji? Haraji a lokacin shine asasin farko na tattalin arziki, kuma ba maki wasu ƙasashe har yanzu ba su da mai, amma babban asasin farko na dukiyar ƙasa haraji. Hatta Najeriya, mu duba mu gani haraji nawa cikin 100 yake bayarwa na arzikin Najeriya. Ba mamaki shine ma abu na biyu bayan fetur. Abu na biyu, yaƙar makiyanta. Lokacin makiyanta su ne Mu'awiya da Amr bin As da suke kai mata hari a matsayin manya-manyan makiyan Imam Ali na farko a duniya. Na uku, gyara mutanenta, tattalin arzikin mutanenta, ilimin mutanenta. Shi yasa Imam Ali tuwar jarumi malami. Tattalin arziki, ilimi, rayuwar al'umma, zamantakewar iyali, tarbiyyar yara, kayan walwala da wasanni, duk irin wannan abu ya shafi gyaran mutane, tsaron al'umma.
Daga haɗari da sauransu, wanda ko da ke a cikin yakar makiyanta ya shiga cikin wannan. Na huɗu, raya ƙasarta, a yi titi manya-manya, a yi gine-gine, a yi makarantu, a yi wuraren abin nan wasanni, wuraren training din motsa jiki, a yi titin, a gidaje domin waɗanda ba su da gidaje samu gidaje, a faɗaɗa titunanta, a yi shuke-shuke domin gashi nan da bila adadin ba za su kirgu ba. Wannan shine abin da Imam Ali ya ɗora masa yi a matsayinsa na gwamnansa na Misra. To sai ya fara da abu na farko da Imam Ali yana masa shine asasin fikirar tunani da ayyukan jagora. Yana cewa na ya umarce shi, wato Imam Ali ya umarci Malik Ashtar da jin tsoron Allah da zaɓar biyayyarsa da biyayya ga umarninsa da littafinsa daga farillarsa da sunnoninsa. Matakin farko kenan, har izuwa inda yake cewa ya umarce shi da taimakon Allah matsarkaki da zuciyarsa da hannunsa da harshensa, domin Ubangiji wanda yake ya ɗaukaka ya lamunce wanda ya taimake shi taimakonsa da ɗaukaka da ɗaukaka wanda ya ɗaukaka shi. Matakin farko shine ya ji tsoron Allah, ya sani cewa shi yanzu an ɗora shi akan wuyan musulmi da wanda ba ma musulmi ba a Misra a matsayinsa na gwamna, domin ya kiyaye dokokin Ubangiji a kansu. Ya ji tsoron Allah, wato mana kada ya zalunci wani, kada ya cuci wani, kada ya tarwatsa kayan wani, kada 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 kada. Balantana mafi girman zunubi shine zubar da jinin wani. Kuma ya umarce shi ya tsarkake kansa gun sha'awoyi, ya riƙe kansa gun burace-burace, domin rai mai umarni ce ga munana sai wanda Allah ya so. Ji wannan formula guda biyu. Na ɗaya, sha'awa. Zai iya yiwa mace ta yaudare shi yana gwamna ya zama fasiki. Zai iya a'a annamimai su yaudare shi yana gwamna ya zama makiyin wasu ɓangare. Zai iya a'a wasu su yaudare shi ma su ringa karɓar kuɗin daula, azaba tana kansu amma su suna sace kuɗi sai su yi ta walwala. Duk wannan yana daga cikin shawace-shawace da burace-burace. Yana da burin ya gina gida a wuri kaza, ya gina kamfani a wuri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan sai ya sanya shi ya zama fasiki, ya zama barawo a ƙasa. Idan mai shugaba ya kira wannan, ya riƙe wannan formuloli biyu, shikenan. Duk abin da yake sha'awa ne da ya saba doka, duk wani burin zuciyarsa ya jefar da shi, shikenan ya gama tashi, ya gama samun rabotar lahira. Wannan formula bi kenan. Abu na gaba shine sai kula da jagora ga na ƙasa da shi. A cikin wannan wasiƙa yana cewa, sannan ka sani ya kai Malik, ni na aika ka zuwa gari ne da ya kasance adalci da zalunci sun gudana a ƙarƙashin wasu dauloli kafin zuwanka. A Misra akwai adalci da zalunci kafin zuwanka, kuma mutane za su duba lamarinka kamar yadda kai ma kake duba lamarin masu mulki kafin kai. Wato kai ma tun da ka san wasu sun yi mulki sun yi zalunci, wasu sun yi adalci, kai ma fa menene mutane za su duba. Akwai wanda suka yi mulki suka yi adalci kamar Annabi Yusuf, akwai wanda suka yi mulki suka yi adalci kamar Fir'aun, akwai ma wanda suke kusa kusa, Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, gwamnan Usman bin Affan a Misra mai zalunci. Mutanen Misra suka zo suka kawo wasiƙa cewa a cire shi. Usman bin Affan ya yarda, Marwan ya ki yarda, ya rubuta wasiƙa cewa da sun zo wajen ka sare kansu ma ka cire wuyansu. Suka kama wasiƙa, a bai haifar da fitina, ya kai ga revolution ɗin da ya kashe Usman bin Affan. Sau da haka Misra ta gabace ka, ka sani ya kai Malik Ashtar ce abin da ke cikin Misra ga abin da ke ciki kuma kafin kai, kuma za su faɗi abin da ka faɗa kai ma, abin da kai kai ma. So da ka kai ma in ka zo ko ka wuce za su faɗa. To kuma kawai ana gane salihai ne da abin da Allah yake gudanarwa gare su ta harsunan bayinsa. Mutane idan ka adalci za su faɗa, idan ka yi sharri za su faɗa. Sau da haka ka sani kamar yanda magabatanka suka yi zalunci aka faɗa Abdullahi bin Abi Sarh, Sa'ad bin Abi Sarh ba Umayye, kamar yanda ya yi zalunci kafin zuwanka mutane suke faɗin zalunci za su kai kuka wajen Uthman bin Affan. Kai ma fa idan ka zama azzalimi labarin zai shiga duniya kuma za a dauna shi a tarihi. Sadaka kai hattara, ina ma dai za a rubuta a tarihi ne, a lahira kuma azaba ce da jahannama, wal iyaz billah. Allah ya tsare mu. Insha Allah wannan shine zama na farko dangane da wannan wasiƙa ta Malik Ashtar.
A yi mana haƙuri domin muna yin ta a taƙaice ne, muna so mu yi ta a gurguje saboda tana da yawa, kuma muna so mu yi bayanin ta a dunkule. Dole nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.